Duk wanda ya kuskura ya je wurin Allah bai da wani kaso da zai shiga aljanna da shi ya tabbata aljanna, to la khaira fi aishihi, ba alkhairi kenan a cikin rayuwarsa. Ya rayu kamar dabba kenan, ta rayu ta kiba, ta kyau, ta haihu, ta mutu, ba bayani. To wasu mutanen wallahi haka suke, malam. Shi yasa Allah sallallahu alaihi ya ce kun ga gawa, duk gawan da kaga mutum ya mutu an ɗaga shi, to ɗayan biyu, ko ya huta ko an huta da shi. Eh, ko ya huta ko an huta da shi, ko dai an yadda ƙwallon mangwara an toshe shi an huta da ƙuda, eh, ko kuma shi ɗin yanzu a duniya ke gane wayewa ne, kuma shi yanzu hutunsa ya fara. Saboda wanda ke kabari yanzu cikin dausayi na ni'ima, wallahi ya fi ɗan da ke cikin mahaifiyarsa mai juna biyu wanda yake cin abinci a cikin ta yake kwanciyarsa. Eh, kabari ya fi wannan zama ni'ima, saboda raudatun ne min riyadil janna, haka Annabi sallallahu alaihi ya faɗa. So babban wahala shine dacewa da alkhairi. Eh, babban wahala shine dacewa, kuma ana dacewa idan an yi ƙoƙari. Allah ya tabbatar da wannan ƙarshen suratul Ankabut: wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Duk wanda suka yi ƙoƙari fina a tafarkinmu, to Allah ce wallahi za mu shiryar da su hanyar tsira, in dai sun yi da gaske za mu gaskata su. Wa inna Allah lama al muhsinin, lalle Allah yana tare da masu kyautatawa. Ina ma'ana masu kyautatawa? Masu bauta mishi kamar suna ganin shi. Da an tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam mal ihsan, ya ce an ta'budallah fa abin yani al ihsan ko wa qala an ta'budallaha ka'annaka tara fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka.